Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Zainab take ba Intisar shawara. Inda take cewa, "Anti Intisar, kada ki damu ko ki takura kanki akan abin da bai zama dole ba. Kada a ƙara kawo miki shi asibitin ki, sannan ki gargaɗi ma'aikatanki da duk wanda ya amshe shi to yayi wa aikin shi." Da wannan shawarar Intisar ta yi da kuma ta yi amanna. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Imam kuwa kullum sai ya je asibitin. Ana hana shi amma baya hannuwa sai ya isa inda yake son zuwa. Dole ko da ko dukansa suke baya kulawa sai ya isa ɗakin nan. Ya tsuguna inda ya ga Intisar tsaye. Ya ta birgima a gun yana kiran sunanta yana kuka kamar ƙaramin yaro. Idan kuma ya bar asibitin, kai tsaye ƙofar gidansa Intisar yake zuwa. Ya yi tsaye ko ya zauna yana jiran ta fito daga gidan. Tun su Yusuf na korar shi har sai da suka gaji suka haƙura suka daina kula shi. Yau da gobe ta kai Imam a ƙofar gidansa Intisar yake kwana. Duk ruwa ko iska kan shi take karewa, babu ruwansa. Mutane sun yi duk yanda za su yi amma ya ƙi barin ƙofar gidan. Har ya kai ga mutanen anguwar sun fara tausaya mishi. Shiga suke yi gun babansu Yusuf ce don Allah ya taimaka ya sa baki Intisar ta yi ma Imam magani don Allah. Shi ma abin ya dame shi sosai domin ya sauko yanzu tausayi yaron ke bashi sosai. Na haka ya kira Ayman ya gaya mishi halin da ake ciki. Shi ma Ayman ya gaya mishi abin da ya faru. Sai jikin kowa ya sanyi kan lamarin domin abin ya wuce tsammani. Intisar kuwa tunda kaka ta gaya mata abin da ke faruwa ta daina zuwa gida, sai dai ta kira su a waya su gaisa kawai. Masu wasa, cikin Intisar ya kai wata 4. Ya fito sosai, kowa na iya ganin shi a fili. Abin har mamaki yake bata. Ciki wata 4 amma ya yi girma sosai. A lokacin ne kuma mutane suka dinga mata zanga-zanga kan ta taimaka ta duba Imam, wanda yanzu ya ƙarasa zarewa sosai. A hankali ta fahimci kowa ya koma bayan Imam ɗin, ciki har da Ayman, domin wani lokacin har fushi yake da ita duk akan Imam ɗin. Kuma ta sani. Ayman kuwa kullum sai ya je inda Imam ya tara shirgin kaya ƙofar gidansa Intisar. Tun bai kula shi ya dai fara zama kusa da shi, ya yi ta kallon shi. Sannan a hankali Ayman ya fara kai mishi abinci, wanda ya kula na gidansu kullum sai a gidansu kullum sai an kawo mishi amma baya ci, sai dai ya je ya yi tsince-tsince ya dawo ya ci. Ranar da Ayman ya kai mishi abinci ya yi mamaki don buɗe abincin ya kawai ya miƙa mishi, ya ga ya zabura ya fusge kular abincin, ya tsira ma abincin ido yana kallo. Zuwa can ya ga ya fashe da dariya ya kama cin abincin yana ambatar sunan Intisar. Tun daga lokacin kullum sai ya kai mishi girkin Intisar, wanda ya sha gwada shi ya kai mishi wani abincin, amma yana kallon abincin zai wurgar da kula abincin ya koma gefe guda ya ta kumburi. Yau yana zuwa ya iske shi kwance kamar wanda bai da rai, ga jini duk ya ɓata musu jiki. Cikin hanzari ya isa inda yake kwance ya iske shi duk fuskarsa ta kumbura, ga wani uban rauni a kan goshinsa sai zubar da jini yake. Bai tsaya komai ba ya kwashe shi ya saka a mota. Zadda shi ma ko da yaushe yana zaune a ƙofar gida yana kallon inda Imam ɗin yake. Ba dai ya shiga inda Imam ɗin yake. Domin dai duk da baya duka baya zagi, amma yana ganin sa zai fara neman abun duka. Kai tsaye asibitin suka nufa da shi. Cikin tashin hankali ya kira Intisar ya ce ta same shi a asibiti yanzu. Hankalinta ya tashi jin muryarsa, ta san babu lafiya. Kafin ta yi magana ya kashe kiran, don haka ta saka hijabinta ta zari mukullin motarta. Ta nufa asibitin cike da zulumi. Tana shiga ta hango shi yana kai kawo kamar wanda yake jiran likita, matarsa na ɗakin haihuwa. Da sauri ta isa gunshi ta dafa shi cike da damuwa ta ce, "Lafiya kake cikin wannan halin kuwa?" Kama hannunta ya bai tanka mata ba har suka isa ofis ɗinta. Ya maida ya rufe ya dube ta cikin rashin walwala. Ya ce, "Intisar, a yau in dai da gaske yake kina so na kuma kin ɗauke ni a matsayin mijinki, to ina so ki ajiye komai gefe ki duba min Imam. A yau Intisar, ba sai gobe ba." Kallon anya kana da hankali take mishi baki buɗe. "Ki dube ni da kyau Intisar, domin na kula Ke baki san yadda zaki manta baya ba, ki tari gaba. Yanzu ina Abdul yake? Ya mutu kusan wata 3 da suka wuce. Shin baki ji jikinki yayi sanyi da wannan rayuwar ba? Da babu komai cikinta sai wahala da fitina tare da rashin tabbas. Kuka ta fashe da shi, ta rasa bakin magana. Ita kam ta za ta iya duba Imam har ta yi mishi magani? Yaushe za ta iya manta abin da Imam ya yi mata? Yau shekara nawa, amma kullum sai ta sha magani na larurin da ya sa ta a ciki. Tabbas Aiman ya zo da abin da ba zai yiwu ba gare ta. San ba za ta iya bin wannan umarnin nashi ba ita gaskiya. Kawai ficewa ta da gudu ta bar asibitin, kai tsaye gidansu ta nufa, har zuwa lokacin kukan bai tsaya ba. A can ma ta sha mamakin yadda kowa ya goyi bayan Aiman ɗin. Dole ta fice ta nufi gidan Zainab, ita ma kamar haɗin baki. Sai haƙuri take ba ta wai ta taimaka mishi. Gidanta ta wuce, duk ta jigata. Ita gani take yi ta aminta da shawararta, kuma gani take kowa ya daina santa, tunda suke so ta taimakawa wanda ya so ya kashe ta. Sai dare Aiman ya dawo, kai tsaye ɗakin shi ya shiga ya rufe, ko tanka mata bai yi ba. Hakan ya ƙara mata zafin zuciya sosai, wato ya fi son Imam da ita kenan yanzu. Anya ko Aiman na son ta tun farko kuwa? Kuka take tana ƙara kamar ranta zai fita. Ranar ba ta bacci ba, haka ta kwana tana kukanta. Da asuba tana jin shi ya fice masallaci, ya dawo ya koma ɗakin shi. Bai jima bai sake fitowa, sai jin tashin motar shi ta yi. Hankalinta sai ya sake tashi sosai. Kenan har abin ya kai haka tsakaninta da Aiman? To wai ita da shi waye mai gaskiya ne? Ba ta da amsa, na haka ta jawo wayar ta kai tsaye ta yi tambaya ta tura a group wajen uku don jin me za a ce a kan lamarin. Wanka ta shiga ta watsa ruwa, ta fito ta saka riga doguwa, ta nufi kicin ta da kalaci. Ta dawo ta jawo wayar don ganin me aka ce mata akan tambayar ta. Group ɗin mijina aljannata ta fara shiga don shine ke da malamai sosai a cikin shi. Wanda ya bata amsa tambayar ta ta yi, mijinki ne ya baki umarni. Ki duba tsohon saurayinki wanda ya baki bakar wahala a rayuwarki har ya dasa miki bakin ciki, wanda ya zame miki ciwo mai illa a rayuwarki. Shin zaki bi umarnin mijinki ki duba shi matsayinki na likita? Wannan ita ce tambayar da ta tura. Sai ga amsa, kowa na cewa ta duba shi, tana da lada biyu. Ga na bin umarnin miji, ga na rama alheri ga sharri. Sosai ta bin amsar tambayar ta tana duba, sai ta ji ta samu nutsuwa, na haka ta miƙe ta kimtsa. Ta ɗauki duk abin da take buƙata, ta saka kayan aikinta. Ta nufa asibiti zuciyar ta fes. Lokacin da ta iso asibitin, ta lura mutane suna shiga wani ɗaki, da alama akwai abin da ke faruwa a cikin ɗakin. Kai tsaye ta nufi ɗakin, sai ta hango Aiman na tsaye yana ta kuka kamar ƙaramin yaro. Gabanta ne ya buga dam, kada dai a ce Imam ya rasu. Da sauri ta kai da tunanin ta isa inda yake, ta kama hannun shi. Kai tsaye ta nufi ɗakin. Aiman har zai fusge, amma ganin ta cikin kayan aiki sai ya fahimci za ta duba Imam ne, don haka ya bi ta kawai. Suna shiga suka iske Imam kwance ƙasa, ko ina jikin shi jini ne ke zuba, duk ya ji ma kanshi ciwo. Kai tsaye gunshi ta nufa, zuciyarta na harbawa. Ta isa inda yake ta sunkuya ta karewa fuskar shi kallo. Imam ne ya koma haka wai? Ya yi baki, ya rame, ya fice hayyacinsa, ya koma abin tsoro. Ya salam, me ya zafi ne haka? Da a ranta take wannan zancen. Kamar a mafarki Imam ya buɗe idonsa ya sauke sa kan Intisar. Ya kuwa tsira mata ido yana ta kallon ta. Dr. Hafiz ya mika mata fayil ɗinsa, da hannu ta dakatar da shi, ta nuna gadon ta ce a ɗora shi. Da sauri ta fice, bata jima ba ta da ɗauke da tarkacen magunguna da allurai, ta zube su. Cikin mintuna ta saka mishi ƙarin ruwa, ta yi mishi allura, ta juya ta dubi mutanen da ke gun, ta ce kowa ya fice please. Aiman kuwa zaman sai bayan kowa ya wuce. Maka mishi harara ta ce har da kai oga. Gwalo ya mata dan ya san haushinsa take ji falranta. Cikin kalilan mintuna bacci ya ɗauki Imam, abin da ya matuƙar ba sauran likitoci mamaki kenan. Domin kowa ya san babu irin allurar da ba su yi mishi ba, amma ko alamar bacci bai nuna zai yi ba. Kullum cikin haukarsa yake. Sai da ta daidaita komai ta dubi da ta Hafiz ta ce biyo ni ofis. Ta gaban Aiman ta wuce ta maka mishi harara ta fice. Iyayen Imam suka zube suna ta yi mata godiya har da hawayensu, domin sun san da ba dan Intisar ba da tuni ɗansu yana cikin wani hali.
Sai Aiman suke ta ƙara shararawa godiya domin sun san da taimakon shi. Babu komai, ai ya wuce insha Allah. Isra ce ta duka tana kuka tana neman alfarma ya sa mata baki ita ma ta sami Yusuf matsayin mijinta dan Allah. Ba dan ya san yana da damar ba ya amsa mata, sai dan yadda ta bashi tausayi kawai. Da Hafiz ya iske da ta Intisar a ofis ɗinta, cike da takama da bai san tana da ita ba. Ta dube ta ce, ka je ka gaya musu dokar wannan asibitin. Ba ma son masu jinya saboda muna da komi, sannan ka ba su bil na kuɗaɗen da za su biya. Kai ya ɗaga mata alamar ya gamsu ya fice yana mamakin yadda ta sauya duk akan mutum guda. Ya lura ta Aiman laifinsa take gani. Aiman ya tambaye shi abin da ta ce. Ya gaya mishi, murmushi ya ce ni ne na kawo shi, na haka ni ne zan biya kuɗin ko nawa ne, ba ruwanka da iyayen shi. Kansa ya ɗaga ya mika masa bil ɗin ya karanta ya bashi ATM card ɗinsa ya ce a cire. Da kanshi yawa iyayen Imam bayani ba a son masu jinya a asibitin, don haka su koma gida ba matsala, zai kula da komai insha Allah. Suna godiya har suka kasa sanin ma me za su ce mishi domin ba su da bakin magana. Cike da ƙwarin gwiwa suka koma gida. Kowa na jin cewa Imam ya gama warkewa insha Allah. Sai da ya ga sun tafi ya shiga ofis ɗin ya iske ta sai cika take tana batsewa. Rungume ta yana ajiyar zuciya domin Allah ya sani jiya bai rintsa ba saboda halin da ya shiga. Yayi ne kawai don ya nuna mata ɓacin ransa. Tana jin shi amma ta banza da shi tamkar ba da ita yake ba, domin tana son ta hura shi ita ma saboda abin da ya mata jiya. Amma Aiman saboda ya san lagon matar shi tuni ya shawo kanta, ba su ɓata lokaci ba suka yafe ma juna. Cikin ikon Allah Intisar ke kulawa da Imam, amma bata bari ya bata bari ya ganta ko da yaushe fuskar ta a rufe, sannan tana yawan yi mishi allurar bacci har tsawon kwanaki 10. Zuwa yanzu kuma ya fara dawowa hayyacin shi. Sai dai duk sanda ta shiga ya dinga binta da kallo kenan yana kare mata kallo. Ba dan matakin ƙarshe yake ba da babu abin da zai hana shi gane ta, amma tana fatan su rabu lafiya ko ya dawo hayyacin shi. Ranar da take da tabbacin zai da hankalin shi tun da wuri ta shirya tsaf ta nufa asibiti. Gabanta na faɗuwa sosai domin bata san abin da zai faru ba yau. Ɗakin ta nufa kai tsaye ta shiga yana kwance kamar yadda ta zata. Ta kalle shi sosai cike da takaici take cewa, kai ne namiji na farko da na fara so a rayuwata, amma kuma kai ne wanda ka koya min tsanar mutum a rayuwata. Na so ka iyakar so haka na bi ka iyakar binka, amma kai min wulakanci ka tozarta ni, ka wulakanta ni a bainar jama'a. Ka nuna ka tsane ni, ka nuna kai ɗin baka san halarci ba balle kai ma wani. Kai ne wanda ya kasa min uzuri a rayuwata. Abun baƙin ciki da takaici ma akan abin da ban aikata ba, kai min hakan. Sai dai dole na gode maka domin silarka ne na haɗu da mijina wanda ya fi sauran maza dubu. Wanda bai da burin kanshi sai nawa. Bai da abin da ya wuce farin ciki na a gunsa ya azurta ni. Allah ya azurta ni da shi. Wanda nake tutiya da shi a koda yaushe. Sai dai ina addu'a tare da fatan Allah ya sa idan ka farfaɗo ka manta da ni da babun rayuwata. Duk da na yi maka abin da ba za ka manta ni ba, dole ne ka riƙa tunani a rayuwarka. Jin alamar za a shigo ɗakin ya sa ta yi saurin goge hawayenta ta nutsu kamar ba ita ba. Aiman da duk ya ji komai ya shiga ya kamar bai ji abin da ta ce ba. Tambayar ta jikinsa ya amsa da lafiya lau. Ta amsa da lafiya lau. Ta ce zuwa ƙarfe, ya ce zuwa ƙarfe nawa zai farka. Ta gaya mishi lokacin da take tsammanin zai farka ɗin. Tana gama gaya mai ta fita ɗakin da sauri tamkar za ta fasa kuka. Kallon Imam kawai yake yana jin wani irin tausayin sa na tsarga shi. Zama ya kan kujerar da ke gun don ya kula ba zai wuce minti 30 ba zai farka. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.